بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a nan masallacin Imamu Malik wanda ke kan titin Giro a nan Sakkwato birnin Shehu. Yau muna dare na 3 ga watan Safar ko? Shekara ta 1446. Haka ne ko? Wanda shi ne dare na 8 a cikin watan 8 shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci. Mun ɗan samu break na 'yan makonni saboda dalilai daban-daban na tafiye-tafiye, kuma alhamdulillah mun samu amincin Allah. A 'yan kwanakin mun samu ruwan sama masu yawan gaske, masu tarin albarka, ga kuma aminci da Allah ya kawo mana ga nan birni. Bai yi maganar ƙauyuka ba, su ƙauyuka gaskiya da yawa suna cikin masifar tashin hankali. Muna roƙon Allah ya saukar da aminci ga ƙasar baki ɗaya. Anya kuwa mun yi wani karatu tun da muka rasa abokin karatunmu a nan, Profesa Yusuf? Mun yi karatu? Eh? Mun yi karatu ɗaya ko? La'alla ma mun manta ba mu yi ta'aziyya ga 'yan uwa da yi masa addu'a ba. Ina duba tun da ina duba date ɗin da Allah ya masa cikawa ne. Nawa ne ga wata? Kusan wata ɗaya kenan fa yanzu ko? Eh, da Allah ya karɓi ran shi a hannun 'yan ta'adda waɗanda suka yi masa farmaki akan hanyar zuwa Kaduna. Allah ya sauka mana da aminci. Shi kuma Allah ya masa gafara, ya masa rahama, Allah ya jibinci bayansa, Allah ya sa ta mu ta yi kyau a bayansa. Za mu shiga darasi na 40 wanda dama mun shiga babi na biyu, babin da yake magana game da lizimtar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi fasali na farko a cikinsa, ladar da ke tattare da son manzon Allah na kasancewa tare da shi ranar alkiyama. Mun yi fasali na biyu wanda ya nuna irin tsananin shauƙi da soyayya ta sahabbai da sauran magabata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta kai cewa babu abin da suke ƙauna irin shi da rayuwarsa. Kuma duk wata musiba da ta cin musu, in dai shi ba ta taɓa shi ba, suna samun kwanciyar hankali. Haka kuma mun yi fasali na uku mai magana game da alamomin sun manzo Allah ko, wanda an faɗe su da ɗan dama. Cikin su babbar alama wadda ita ce jigo shine aga kana koyi da shi. Cikin su Ya zama kana da shauƙi zuwa gare shi, kana shawa haɗuwa da shi, ko da ta mafarki ne. Cikinsu akwai girmama shi da darajanta al'amarinsa. In an ce ya faɗi magana, ka ganta da ƙima da daraja, ba kamar irin wanda za a ce musu manzo Allah ya ce, su ce to mu ai wannan zamanin mu yanzu demokradiyya ke, ko kuma ka ce manzo Allah ya ce, su ce mu ba haka, mu ta mu ɗariƙa ba haka ta shata ba, ko kuma ni ina da nau salo da nau usulubi. Kuma yana daga cikin manya-manyan alamomin son sa ka so masoyansa. Akwai waɗanda ya kamata a so don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato in kana son mutum, duk abin da ke da alaƙa da shi kana son shi. Muna ganin wannan mu daga tafiye-tafiye, wani lokaci da kace daga Sokoto kake, sai kaga irin girman da ake baka. Saboda me? To darajar Shehu Usman Dan Fodiyo, kawai ka fito garin su. To idan aka kuma ka ce to ai ni jikan sa ne ma, to idan aka yi ai daidai kai da sarki musulmi sa, sai ka ce ai ma ni ne halifansa, sai ka kana ƙara daraja. To mutumin da ake so, duk wanda ke tare da shi ko yake da hulɗa ko alaƙa da shi, ana son shi. Zaka babbar alamar son manzon Allah shine ka so iyalansa, ka so sahabbansa, muhajirai da ansarai, mataimakansa, duk wanda ke da wata hulɗa ko alaƙa mai kyau da shi ya zan kana son sa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi cewa alamar munafurci babba ita ce zan ba ka son sahabbai, musamman 'yan Madina, su ne al'ansar. To haka ma duk wanda ke ƙin annabi ka ƙi shi, ko kuma wanda annabi ke ƙi ka ƙi shi. Muna samun wannan cikin su ayar mujadala, la tajidu qauman. Sannan son Qur'ani, me yake faruwa ne? Eh? Son Qur'ani alama ce ta son manzo Allah, don shi saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Haka son sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka son al'ummar manzon Allah, da tausaya mata, da kyautata mata, da samun mata maslaha, da yin abin da zai amfane ta. Alama ta ƙarshe da ya kawo, wadda akan ta muka kwana ga alama ko, shine cewa daga cikin manya-manyan alamomin son manzo Allah shine ka guji duniya, ya ce kuma ka zaɓi talauci, kuma ka sifaitu da shi. To nan nace muku ba a tare. Eh, ni ba nan nake ba. Eh, ni abin da nake so wadata da godiya. Talauci da haƙuri kuma Allah masu shi Allah ba su haƙuri. Amma dai ina son wadata da godiya. Kuma ban ɗauka cikin son manzo Allah ne na zama talaka ba. Manzo Allah sallallahu da kansa cewa ya Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. To abin da annabi ya nemi tsari daga gare shi, ka ce alama ce ta son sa, ka lizimce shi daidai ba ni ciki. Allah ya ji kan Alqadi Iyad, wannan alama da ya kawo tana da tasiri a irin nasu lokuta ƙwarai da gaske, cewa ka guji duniya ya zan bata da to ko a kowane lokaci ma gudun duniya na hakika ne yana da tasiri. Me gudun duniya na hakika ne? Shine zan kana da ita amma baka son ta. Ka rinka yanda manzo Allah ke yuti ya ta'am Allah yakhsha al-faqr. In kai kyauta sai a ce wannan ko bai san ciwon kuɗi ba. In kai alheri sai a ɗauka cewa kamar ma ba mai iya yin abin da kai, wannan babu laifi. Amma cewa sai an zauna da ragga, sai an zauna da dauɗa, sai an zauna da babu, to wannan mu ba mu cikinta. Yau za mu tashi daga kan fasali na huɗu a cikin wannan babi na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ke cewa Bismillahir rahmanir rahim, faslun fi ma'na al-mahabbati lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam haqiqatiha. Menene ma'anar son manzon Allah kuma menene haƙiƙanin sa? اختلف الناس في تفسير محبة الله ومحبة النبي صلى الله عليه وسلم. Malai ce malamai sun yi saɓani wajen fassara menene son Allah, menene son manzon Allah. Wa kathurat ibaratuhum fi dhalik, maganganun su suna da yawa akan wannan. Walaysa tarji'u bil haqiqati ila ikhtilafi maqalin walakinnaha ikhtilafu ahwal. Yace ma haƙiƙanin kai nazarin maganganun malamai game da son Allah da son manzon Allah, to saɓanin na saɓanin kalmar da ake saɓanin lafazi ne. Kamar yi magana da Hausa, wani da Yarbanci, wani yayi da Fulatanci, wani yayi da Kanuri, wani yayi da Larabci haka, amma duk magana guda ce. Yace walakin na ikhtilafu ahwal, yanayi ne kawai.
Kowa ya faɗi yanayin da yake kallo. Faqala Sufyanu al-mahabbatu ittiba'ur rasul sallallahu alaihi wasallam. Sufyan ibn Uyayna ya ce son manzo shine bin sa. Son Allah da son manzo Allah shine ka bi manzo Allah. Sai ce ka annahu iltafata ila qawli ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kamar dai ya waiwayo da aya ce da Allah ke cewa manzo Allah ka ce musu in kun kasance kuna son Allah to ku biyo ni, sai Allah ya so ku ya gafarta zunubanku kuma Allah mai gafara ne mai jinƙai. Wa qala ba'dhum mahabbatu ar-rasul i'tiqadu nusratihi wa dhabbu an sunnatihi wal inqiyadu laha wa haibatu mukhalafatihi. Wasu kuma cikin malamai suka ce abin da as son manzo i'tiqadu nusratihi, ka kudurta taimakonsa, ka sa a ranka cewa kai rayuwarka ta taimakon manzo Allah ce. Wadzabbu an sunnatihi, kai ta kariyar sunnarsa. Wal inqiyadu la, ka jawo zuwa gare ta in sunna ta faɗa buka bi shi. Wa haibatu mukhalafati, zan kana jin girman saba masa. In ce manzo yayi nan kana jin girma a ce kai kai nan ba nan ba. To duk wanda bai jin kyamar ya sa manzo Allah, bai jin wata damuwa bai sa manzo Allah, bai gani ana buta, wannan ba musulmin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'dhum al mahabbatu muwata'atu al qalbi li muradi rabbi. Soyayya ita ce abin da ke zuciyarka yi daidai da wanda Allah yake so. Idan an ce Allah na son kaza, ya zan kana son wannan abu. Idan an ce Allah baya son saka bar shi, to wannan shine soyayya. Yuhibbu ma ahabba wa yakrahu ma karih. Ya so abin da ya so, ya ki abin da ya ki. Wa haqiqatul mahabbati. To kaga duk kalaman nan na malamai da ya kawo ahwal ne, kowa yanayi ne ya wasafta. Wa haqiqatul mahabbati al-mailu ila ma yuwafiqu al-insan. Wasu kuma suka ce abin da a haƙiƙanin soyayya shine karkata zuwa ga abin da masoyinka yadda da shi. Wa takunu muwafaqatu lahu imma listilzazihi bi idrakihi. Yin daidai da shi yana kasancewa ko dai ya zan kana jin daɗin kacin masa, kamar soyayya ango da amarya. Idan ango ya shigo tana amarya kila da sabon ciki, ko 11 dare ne, sai ce ni dai goriba nake so, sai ji duk duniya ba abin da ya kamata bi doban da goriba. In ta ce kai ni wallahi kwalshi nika kwaɗai, sai ta buge buge ma ina za a samu kwalshi yanzu da daren nan. To in ta ce tsire take so, ko ya yi kilomita 10 sai ya hau keke da fefe ya tafi ya biɗo shi. To shi a soyayya haka suka ce, wannan ita ce gaskiyar soyayya. Ya zan abin da masoyinka ke so shi kake so don kana jin daɗin ka daidai da shi. Kamar abin da ya faru ga Ubay ibn Ka'ab. Aka kawo abinci da nama a kai, manzo Allah yana taɓa sai ga naman damo ne, sai ɗauki hannunsa. Ubay ya ce manzo Allah ka ci mana, sai ce a ka san can yankin mu ba a cin damo, da ka riƙe masa nake. Tun daga ran nan Ubay bai ƙara cin damo ba har ya gamu da Allah. Duk masoyi baya so, to ni ma bana so, na bar shi barin mantuwa. To wannan ita ce hakikanin soyayya. Ana faɗa mana wannan don mu gwada kawo mu wai kuma muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ka hubbi surati aljamilati wal aswati alhasanati wal at'imati wal ashribati alladhidhati wa ashbahiha mimma kullu tab'in salimin ma'ilun ilaiha limuwafaqatiha lahu. Yace kamar da kake ganin duk abu mai kyau kowa na son sa. In yanzu aka zo da mota dalle mai kyau aka faka ta wurin nan, ko daga kai ya kalle ta sai dai ya shiru, amma a ransa ta biya masa, ko ba haka ba? Inda wani yaro saurayi zai zo da wata farar jallabiya kyakkyawa, an mata ɗinki mai kyau, ya kafa mata wata baƙar hula mai kyau, ko kalle sai ya bashi sha'awa. Shine asurul jamila wal aswatul hasana. Ko ga tilawa wani in yana sai ka ce wannan dai da ya tsaya ni in yi tau da kaina. Wani kuma yana sai ka ce kai ina ma bai bari ba. Akwai lokacin da in mutum na jan sallah mai murya ne sosai mai daɗi, in ya ruku duk sai ka ji damuwa, wai me yasa ya tsaya? Al aswatul jamila al hasana kenan, kowa na so su. Wal at'ima wal ashriba allaziza, haka abinci da abin sha masu daɗi. Akwai nau'in abincin da aka isku mutum ya ce bai so shi.
Duk da dai mutane sun bambanta, abinda duk kake so wani zai ji ba shi yake so ba, da kuma bambancin al'adu. Amma dai a kowane gari kake, misali yanzu, misali kana ƙasa Hausa, a ce tuwon shinkafa da miyar kuka da man shanu, an yi miyan nan da naman kaji, tsalala yana tashi kamar tuwon sallah. To haka kowane gari akwai nau'in abinci da nau'in abinci wanda kowa yana son sa. Yace to duk tab'un salim, duk wanda an mai lafiyayyen ɗabi'a, ma'ilun ilaiha, zaka ga karkata gare ta, limu muwafaqati lau, don ta yi daidai da son ransa. Misali ne ke bayarwa na soyayya. Yace aw listilzadihi bi idraki bi hassati aqlihi wa qalbihi ma'aniya batinatan sharifatan. Ko kuma kana son wannan abin saboda kana jin daɗin wato riskuwarsa da kai da hankalinka ko zuciyarka ga abubuwan da a ɓoye na darajarsa. Zuciyarka ta hango ma wani abin kirki wurin, kamar a yi wani baƙon malami gagarumi daga wata ƙasa wanda ana jin ɗure sai yana ta taimako a ranar sai iso, sai ka ji kana ta sha'awarsa ko? Saboda hankalinka da zuciyarka sun gano maka alherin da ke tattare da shi. Wataƙila inda za a kare fuskarsa, inda fuskar ce kaɗai ba za ta yi kasuwa ba. Ko ba haka ba? Akwai da yawa mutanen da suna da ɗimbin masoya, amma ba don kyawun fuskarsu ba. Akwai su daga cikin 'yan ƙwallo, daga cikin 'yan wasa, daga cikin taurari dai waɗanda suka fice ko'ina. Aka suke ana son shi don wata ma'ana da ke tattare shi, ba don kyawun fuskarsa ba. Ya ce ka hubbi salihin wal ulama, wanda za ka ana son mutanen kirki, ana son malamai, ga waɗanda ke da lafiyar ɗabi'a ke. Wa ahlil ma'ruf, mutane masu alheri ana son su. Duk mutumin da kowa zo da buƙata yana biya mashi, zaka kowa na son shi. Ko da baka je da buƙatar ka ba, za ka dai yana da burge ka, yana baka sha, kana son shi. Wal ma'thuri anhum as-siyarul jamila, da waɗanda an ruwaito tarihi mai kyau game da su. Kaga da mun faɗi cewa dan Fodiyo, sai kaga duk wani mutumin kirki yana son sa. Wal af'alil hasana, yazan an ba da labarin ayyuka masu kyau. So akwai mutanen da babu mu taɓa ganin su ba. To yanzu duk wanda annan galibi ko ya rayu lokacin Sardauna bai yi wayan sanin sa. Wanda annan cikin masallaci ne, ban san dattijan can, manyan farfesoshin can na waje ba. Professor, akwai waɗanda sun gan shi amma cikin ƙuruciya, a nan cikinmu, cikin ƙuruciya ba za su iya sanin su. Amma yau akwai wani musulmi ɗan yankin da namu wanda baya son Sardauna, saboda me? Labaran shi da muka ji na alheri ko? Wanda dai an faɗa wani cewa sadda yana da rai ba a faɗi duk abin da ya kushe ake ce ba abin ƙwarai ne, Yahuda suka sani. Duk da makarantun iyayenmu da ya gina na zaure, duk ya bi Sakkwato, duk inda zaure yake ya rusa ya gina na siminti. Sai ka ce Yahuda suka ba shi kwangila, lakan nan ta ba su albarka ga su a kawas. Fa inna taba al-insani ma'ilun ila shaghafi bi amsali haula. Yace ɗabi'ar ɗan adam tana karkata zuwa ga sha'awar irin waɗannan abubuwa. A ce wane ya yi fice ga abu kaza, wane a tarihinsa an san kaza, ko baka gan shi zai ga kana son shi. Hatta ya bulga ta'assubu bi qaumin li qaumin, har sai kaga wani ya kaima yana ta'assubanci ga wasu don wasu, wasu mutane suna ta'assubanci don wasu. Wa tashayyu'u min ummatin fi akharin, suna bin ƙungiya ko gungu na daban, ma yu'addi ila al-jala'i ala al-awtan, abinda har zai kai su ga mutum ya bar garin su. Kan mutum ya shiga jam'iyyar Zakzaky, sai ga ya bar garin shi, yayi tattaki ya tayi ƙasa har Zaria, saboda zuciyarsa ta karkata can. Wa hatkil hurami, wani ma zai kai ga keta alfarmar wasu don ya kare wasu, kamar yadda 'yan barandar siyasa ke ma iyayen gidansu. Kaga ana zagin mai mutunci, ana cin mutuncinsa don me? Don kariyar wani. Wa ihtiramin nufus, ya ce kai takan ɗauro ma a taɓa rayuka, a kashe wani don biyan buƙatar wani. Duk karkatar zuciya ke kawo wannan. Yana so ya kwatanta maka menene soyayya, ya ake soyayya. Aw yakuna hubbuhu iyyahu limuwafaqatihi lahu bi jati ihsanihi lahu. Wani kuma kana son sa ne don kyautata maka da yake yi.
Alherin sa ke kai gare ka, don haka dole ka so shi. Jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha ko yusiu ilaiha. Hadisi ne mai rauni, ba ma hadisi ba ne hakika, ba hadisi, magana ce ne mai kyau ta malam, cewa duk wanda ke kyautata ma kana so shi, duk mai bata ma kana kin shi. Kullum ina faɗa ma malaman makarantu wannan magana idan muna orientation na koya masu dabarun karantarwa. Ce yi ƙoƙari ka kyautata ma ɗalibanka sai su soka. Duk wanda ka kyautata ma ba zai manta ba. Haka duk wanda ka muna nan ba zai manta ba. Wani lokaci har nakan ba da labarin wata bulalar damƙo da aka mun a kunne 19 tsakanin 73 zuwa 74 a makaranta, kuma wallahi ban san laifin da na yi. Tun ne kawai anakallahu ya ce wani na an ka ce Mansur na au hayyo, ba wani ɗan ajin mun na tambaya menene aka yi, ban san menene. Yau shekara 50 da ɗore amma ban manta ba. To haka akwai wanda ya yi maka alheri kila kaɗan ne ma, amma shekara 10, shekara 20 rayuwa na tafiya ba ka mantawa. To da duk kazzan kana da ikon mai da gami za ka fi iya ramawa. Na san wanda ya ba da kujerar Makka ga wani, menene dalili? Ya ce saboda shi ya bani labarin ana interview gari kaza da ji an ka ɗauke da makaranta. Tuna wannan labari ya bashi kyautar kujerar Makka. To kaga dai ga dai Rajihi, ban sani ba ko na taɓa ku labarin Rajihi, mun yi ta magana har cikin huɗubar Juma'a na yi labarin Rajihi saboda alheran shi wanda ya yi kyauta da duk duke shi ko har banki gare shi. Saudiya duk inda kaga bankun Rajihi ne na kamfanin sa. Kusan dai yana cikin manyan attajirai na duniya, amma duk gaba ɗaya sadaka da duke shi. To ya taɓa zuwa ya nemi wani malamin su ɗan ƙasar, shi ɗan Saudiya ne a Riyadh yake. Ya nemi wani malamin su ɗan ƙasar Masar a makarantar da suka yi firamare, aka ce ina ai bai nan. Ya je local education ya bincika, sai aka ce ai to daga nan masa transfer zuwa makaranta. Ya je makaranta aka ce ai ya daɗe da ritaya, wa ya san gidan shi ba a sani ba. Haka ya yi ta biya sai da ya gano gidan mutumin nan yana gidan haya, kuɗin haya sun ƙare, bai da lafiya, iƙamarsa ta zaman Saudiya ta ƙare. Shi kuma lokacin Lailatul Qadr shi ta kama. Yasa aka kai shi asibiti, aka yi jinyarsa, aka masa komai, aka masa sabuwar iƙama, ya ɗauko villa gida guda ya bashi makulli, ce wannan naka. Ɗauki mota ta ƙasaita ya bashi, sannan ce ka yanka ma kanka albashi a kamfani na har ƙarshen rayuwarka. To wai kai Rajihi duk saboda me? Ya ce wani abu ne kai wanda kai ba za ka tuna shi ba. Ce a makaranta za a je excursion, sai aka ce kowa sai ya kawo riyal. Irin yana firamare aji ɗaya aji biyu ya rauka. Ce na gaya ma iyayena suka ce wallahi ba su da shi, kuma ka san ba mu da shi. Ya ce ya kuka har idonsa suka kumbura. Yanzu haka za a tafi excursion, kowa ya tafi saboda bai da riyal shi bai zuwa. Ya ce ana haka suna cikin aji, sai malami wata tambaya sai ya ɗaga hannu. Yana amsa sai ƙyara mashi damar riyal ɗin su na ƙarfe ne sule, sai jefa mashi. Ya ce wallahi malam duk farin cikin da za ka yi da wannan abin da na baka ba zai kai farin cikin da ni da ka bani riyal ɗin nan guda ba. Malaman makaranta yana da kyau su riƙa kiyaye irin waɗannan abubuwa. Wallahi muna tuna abin da aka yi mana na alheri shekara 10, 20, 30, 10 kama ai mun dawo da mun gaba karatun gurfana gaban malami shekaru 30, 40 baya, wallahi muna tuna abin da aka yi mana alheri. Haka muna tuna wasu abubuwa da aka mana ba daidai ba. Ko tsinka ka malami yayi, kai tambaya ya gwale ka ko ya gwatse ka ko wani abu, yana ka kullace shekara 30 ba za ka manta ba. To daga cikin manya-manyan abubuwan da ke sa a so mutum shine zan yana kyautatawa. Wani daga yadda yake tarbanka da fuskarsa, wani daga yadda yake magana da kai, wani alheri iri-iri ne, ba wai ba da kuɗi kaɗai ne alheri ba. Kai a ji daɗin zama da kai, za ana kewarka, ana fatar sake samun wata dama ta a zauna da kai. Ya ce faƙar jibilatin nufusu shikenan ala hubbi man ahsana ilaiha, gashi ne ya kawo wannan magana. Ce dama Allah ya ɗabi'antar da zukata akan son wanda ke kyautata musu. Da yawa in aka zo kawo koke na harkar aure, nikan ɗan ɗauko wannan bayanai.
Don wani lokacin rashin kyautata kika zaka isko mace ko ba ta son namiji a kai ta da kyautata sai ta dawo ta ji duniya ba wani namiji sai ta. Amma ko auren soyayya aka iya zan ba kyautatawa sai ta dawo ta kishi. Haka ita ma ba ta kyautata mishi sai ya dawo ya kyamace ta. Wa amma jama'a ya ce fa idza taqarrara laka hadha, idan wannan ka gane wannan bayani, nazarta hadhihi al-asbab kullaha fi haqqi sallallahu alaihi wasallam, duk waɗannan bayanai da muka yi to ka auna su ga son da kake manzon Allah. Fa alimta annahu sallallahu alaihi wasallam jami'un li hadhihi al-ma'ani ath-thalath al-mujibati lil duk waɗannan manya manyan dalilai guda uku da ke sa a so mutum, manzo Allah ya haɗa mana su. Amma jamalu surati wal zahiri wa kamalul akhlaqi wal batini huwa muqarrarun bima la yahtaju tawdih. Yace in kana maganan kyan halitta ta zahiri, kyan halitta ta baɗini, kamalar halaye na ƙwarai, ce wannan bai ko buƙatar bayani don manzo Allah ya fi kowa waɗannan. Don dai a baka labarin mutum ne a ce kyakkyawa ne ko kuma mutum ne mai halin ƙwarai, to ba kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ihsanuhu wa in'amu ala ummatihi, in kuma kana maganar wai kyautatawa da yi ma al'ummarsa, fa kadhalika qad taqarrara fi awsaf Allah ta'ala lahu min rafatihi bihim wa rahmatihi lahum wa hidayatihi iyyahum wa shafaqatihi alaihim wa istinqadhihim bihi min an-nar wa annahu bil mu'minina ra'ufur rahim. Yace to in ko haka ne, ya tabbata cikin sifofin da Allah ya ba manzonsa a Qur'ani ra'afatihi bihim, cewa mutum ne mai tausayi, wa rahmati lahum mai jinƙai, wa hidayati yau mai shiryar da mutane, wa shafaqati alaihim mai damuwa da al'amarin su, wasu qazin bi minan nar, kuma manzo Allah shine mai tsabar da mu daga wuta. Wa annahu bil mu'minina raufur rahim, kamar yadda Allah ya ce shi mai tsananin tausayi ne da jinƙai ga mu'mini. Wa rahmatan lil alamin, kamar yadda ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahama ne ga talibai. Wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan muniran, kuma Allah ya kira shi mubashiran, shine mai ba da albishir. Duk abin da muke fata samu a lahira na daɗi shi ya faɗa mana shi. Wa nadhiran shine mai gargaɗi, duk abin da muke tsoro shine ya gargaɗe mu daga gare shi. Wa da'iyan ila Allah bi izni shine mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah. Wa sirajan muniran shine fitila mai tarin haske. Shi yasa hanyar manzo Allah ba kyakkyawa mai haske irin ta. Wa yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kamar yadda Allah ya ce yatlu alaihim ayati, shike karanta mana ayoyi, wa yuzakkihim shike mana tarbiyya, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma shike karanta da mu alqur'ani da sunna. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, shike shiryar da mutane zuwa ga hanya mai kakka. Fa ayyu ihsanin ajallu qadran, to faɗa min ina kaga wata kyautatawa da ta kai girman wannan, wa a'zamu khataran wadda ta kai matsayi da daraja min ihsani ila jami'il mu'minin, wadda tafi kyauta da yake ma dukkan mu'mini. Wa ayyu ifdalin a'ammu manfa'atan, wace kyautatawa ce tafi gamewa da amfaninta, wa aktsaru fa'idata wadda tafi yawan amfani min in'ami ala kafatil muslimin, daga nimar da yema dukkan musulmi. Idh kana dhari'atan ila hidayah, domin manzo Allah shine dalilin shirye mu, wa munqidhum min al'amaya shine mai kuɓutar da mu daga makanta, wa da'ihim ila al-falah wal karama shine mai kiran mu zuwa ga rabauta da daraja, wa wasilatuhum ila rabbihim shine mai kama hannunsu zuwa ga ubangijinsu, wa shafi'ahum shine mai ceton muminai, wal mutakallim anhum shine mai magana da yawunsu, wa shahida lahum shine mai ba da shaida don kariyarsu, shine lauyansu a alkiyama, wal mujiba lahum al baqa ad da'im wan na'im as sarmad shine wanda zai wato samu masu da tabbatuwa a cikin ni'ima ta har abada wadda babu gushewa. وقد استبان لك أنه صلى الله عليه وسلم مستوجب للمحبة الحقيقية شرعا. To yanzu dai ya bayyana gare ka cewa manzo Allah ya cancanci soyayya ta haƙiƙa ne a shar'ance, bima qaddamnahu min sahih al-athar, to waɗannan ingantattun bayanai da muka gabatar, wa adatan wa jibillatan, ya kamata a so manzo Allah al'adance ɗabi'ance, bima zakarnahu a fa'alifin da abin da muka faɗi ɗazu, li ifadati al-ihsan wa umumihi al-ijmal, saboda ya kwarara alherinsa ga kowa, kyautatawa su kuma ta game kowa. Fa idza kana al-insanu yuhibbu man manahahu fi dunyahu marratan aw marratayn ma'rufan, idan mutum ya yana son Wanda ya bashi wani abu a nan duniya sau ɗaya ko sau biyu na alheri, aw istanqadha min halakatin, ko ya kuɓutar da shi daga halaka sau ɗaya, aw madarratin, ko ya hana shi gamuwa da wata cuta sau ɗaya, muddatan, dan wani lokaci, a ta'azzi biha qalilun munqati, ta yadda ko da ya cuci wannan lokacin zai wuce. Faman manahahu ma la yabidu min an-na'im, to manzon Allah wanda ya baka ni'imomin da ba su karewa, wa waqahu ma la yafna min azabil jahim, ya nisantar da kai daga abin da baya kare na azabar wuta, aula bil hubbi, ya fi kowa cancanta ka so shi. Wa idza kana yuhibbu bit tab'i ko yuhabbu bit tab'i malikun li husni siratihi, idan dai ya zan al'adance duk wani sarki mai ɗabi'un ƙwarai ana son shi, aw hakimun, ko wani gwamna ko wani shugaba, lima yusaru min qawabi tariqatihi, saboda an samu labarin yana bin hanya ta ƙwarai, aw qadin ba'idid dari, ko wani alƙali wanda gurinsa na da nisa, lima yushadu min ilmihi aw karmi shimati, saboda an baka labarin yana da ilimi ko yana da ɗabi'un ƙwarai, ka ji kana son sa. Faman jama'a hadhihi al-khisal ala ghayati maratib al-kamal, manzo Allah wanda ya tattara duk waɗannan ɗabi'u a bisa kamala mafi kai matuƙa, a haqqu bil hubbi wa aula bil mail, ya yi cancanta a so shi, ya fi dace a karkata zuwa gare shi. Kuma da taƙaice na yi amfani da logic, menene soyayya, ya ake soyayya, don me ake soyayya, da ya faɗi dalilan sai ce to don su ya kamata mu so manzo sallallahu alaihi wasallam. Fasali na biyar, faslun fi wujubi munasahati sallallahu alaihi wasallam, wajabcin tsarkake mu manzon Allah. Ka so manzon Allah so tsarkakakke, ka bi manzon Allah bi tsarkakakke. قال الله تعالى: ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج، باب laifi ga waɗanda suna son zuwa yaƙi amma babu abin guzuri, babu abin hawa, babu makami, babu abincin riƙawa, amma da sharaɗi guda: idza nasahu lillahi wa rasuli, idan sun tsarkake zukatansu ga Allah da manzonsa. Sai ce ma alal muhsinin min sabil, masu kyautatawa babu laifi a kansu, ba a haufar masu. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Qala ahlut tafsir, malaman da ke fassara ayoyi suka ce idan nasahu lillahi wa rasuli, nan da Allah ya ce wanda ba su je yaƙi ba don ba su da guzuri, ba su da laifi in su yi nasiha ga Allah da manzo, suka ce idza kanu mukhlisina muslimina fi sirri wal alani, iya zama suna da ikhlasi da miƙa wuya a fai da ɓoye, ma'ana rashin abin hawan kaɗai hana su zuwa, ba murna suke. Ai kafin wannan ayar sai da Allah tabaraka ta'ala ya ce wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Za su ba da bai hawaye na kwarara daga idanunsu, hazan don bakin ciki, Allah ya ji mai me yasa su ba su da guzuri. Kaga ashe suna da kyakkyawan niyyar jihadin. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Tabuka yake ta a Madina akwai mutanen da duk ladar da ake baku nan ana ba su, ba abin da ya hana su zuwa sai uzuri. Kaga yake ba Ubangiji. Wani ya gama shirin aikin hajji gaba ɗaya, ya biya guzuri, ya biya kujera, ya yi bankwana da mutane, ya kama hanyar airport, sai accident kafarsa ta kare. Akwai zuwa hajji? Ana ta ana labbaik Allah bashira na rubuta mai, saboda ba abin da ya hana mai zuwa banda uzuri. Shi yasa ai malamai ke cewa niyyatul mu'mini khairun min amali, niyyar mu'mini ta mafi aikinsa, saboda in kai aikin sai an binciki niyyar, da haka ba lallai ka samu cikakken lada ba in niyyar tana ƙasa, amma in kai kyakkyawan niyya kana da cikakken lada. Shi ma niyyatul mu'mini khairun min amali hadisi ne mara inganci, kamar yadda Abdullahi dan Fodiyo rahimahullah yake cewa niyyatul lil mu'minin khairun wa man burika lah, yani man burika lahu fi shay'in falyazam fa kullaha da'ifatun lin naqala. Duk masu hadisi ne masu rauni.
وعن تميم الداري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين النصيحة، إن الدين النصيحة، إن الدين النصيحة. تميم الداري namiji mai ganin al'ajabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addini dukansa nasiha ne, addini nasiha ne, nasiha ita ce addini. Salasa marrat, ta uku yana maimaita maka. Qalu liman ya rasulullah? Muka ce gawa ya manzo Allah? Qala lillahi wa likitabihi wa li rasuli wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Nasiha ne ga Allah, nasiha ne ga littafin Allah, nasiha ne ga manzon Allah, nasiha ne ga shugabannin musulmi, nasiha ne ga magarin musulmi. Kaga nasiha nan tana nufin tsarkin zuciya, amma zai ƙara bayani. قال الأئمة رحمه الله: النصيحة لله ولرسوله لأئمة المسلمين وعامتهم واجبة، واجبين. قال الإمام أبو سليمان البستي: النصيحة كلمة يعبر بها عن جملة إرادة الخير للمنصوح له. إن كجي أنت نصيحة بين ake nufi ya zan a ranka kana son alheri ga mutum, shikenan kai mai nasiha ne gare shi. Amma shi ba ya ce nasiha wa'azi kawai ke, to yi min nasiha. Ya amma kuma akwai kalmar nasiha a Hausa mai faɗi, cewa ni bai da nasiha wallahi. To baka ɗaya min nasiha. Walaysa yumkinu an yu'abbara bi kalimatin wahidatin tahsur. Yace ba wata kalma wadda a daidai da ita, don babbar kalma ce, sha kundum ce. Wa ma'anaha fi lughati al-ikhlas. A larabcin kace nasiha, ita kalmar tana nufin al-ikhlas. Min qawlihim nasahta al-asala, na tatse zuma, idan khallasta min sham'i, in ka fidda ita daga totonta. An zo da toton zuma, sai ka aza kyalle, ka aza bokiti ƙasa ko wata roba, sai ka matse zuman nan, ruwan ya sauka tatacce. Don ka tacewa shine ikhlas, kuma shine nasiha. To za a zuciyarka ba ka da wani bakin ciki ga mutum, shine kana da nasiha gare shi. Zaka baka zama musulmi na ƙwarai sai kana da nasiha ga shugabanni, bayan nasiha ga Allah da manzo. Me nasiha ga shugabanni? Baka fatar su yi ba daidai ba. Wani da ya ji an ce shugaba ba daidai, sai ya shikenan, sai ya zuba ma fetur wuta, sai ya ƙara ingiza. Don me? Don a ƙi shi, a ƙyamace shi. Wani ma fatar yake shugaban ya karkace don a gwadi ba na ƙwarai ne. Wannan yana iya kama kowa. Yanzu kun ga malamai da suka yi ta jan hankali, jama'a kar ku yi zanga-zangan nan, babu alheri tare da ita. In kuna da niyya mai kyau, akwai wanda ba su da niyya mai kyau, za a zo su lalata lamarin nan, za a zubar da jini, za a yi barna, ko ba haka ba? Idan suka ji wannan abin da aka yi ya faru, suka ji daɗi don a ce sun yi daidai, to ba su da nasiha ga al'umma. Dole ne ka zan zuciyarka wanke take, alheri ɗaya kake so. Akwai wani ɗan kasuwa a Kano, a rayuwa ta ban taɓa jin wanda ya keta alfarman malamai irinsa, ya ci mutuncinsu, ya ci zarafinsu, ya masu izgili, ya faɗi kalmomin da bai dace a faɗa ma magabata su. Cikin ikon Allah, turan da aka fara wai akan a dai zanga-zanga, turan da aka fara zanga-zangar nan da shi aka fara, ofis ɗinsa babba ne, hawa sama da ƙasa. Sai ga shi yara sun zo an wawa shi komai da komai. Sai ga su sun hau sama suna zance zuba hetur a kunna wuta. Sai ya samu kiran waya, wai 'yan sanda ne, za kana so a yi jinga da kai a kore maka su. Kuma sai yana rubuta ga Facebook, mutane suna tashan matas. Har a cikin zuciya ta ban ji daɗin masa haka. Duk da ni ban taɓa jin wanda ya ci zarafin malamai irinsa. Kama suna ne kai bai ba, amma ya yi nuni ga abubuwa da ke nuna wane da wane da wane. Da maganganu irin na rashin tarbiyya da rashin ladabi. Kun je wurin shugaban ƙasa, waye aike ku? Da izinin wa? Kuka wakilci wa? Wa ya sa ku? Zanga-zanga ba za mu bari ba, mu fasa ba. Amma a haka ban ji daɗi an taɓa shi. Don ya karkace ba dole kowa ya karkace ba. An-nasihatu li'ammatil muslimin shine zan kullum abin da alherin su kake so. Kaka ce to shikenan ga hili ga mai doki, ku je, ni na ma su duk abin da zai faru ya faru gare ku. Mumini ba haka yake ba. Wa qala Abubakar ibn Abi Ishaq al-Khaffaf: an-nushu fi'lu ash-shay'i alladhi bihi as-salah wal mula'amatu. Nasiha ita ce kayi abin da zai kawo gyara da abin da ya dace. Ma'khudhun min an-nisahi. Kaga dazu an ce minan nushi, an-nusu shine me?
Shine tatsar zuma ko? To an-nisahu fa shine ce huwa al-khayt alladhi yukhatu bihi as-sawt, zare wanda ake ɗinke riga da shi. Don haka nasiha daga ɗinkewa ne, ma'ana kullum ka samar da abin da daidai. Idan riga ta yage, me kamata ya mata? To da ka ɗinkin ƙorai shine nasiha. Inda duk an ka watsa ƙorai cikin al'umma, to sai ka zo ka ƙuƙƙulla su, ka daidaita. Inda duk aka samu baraka tsakanin talaka da shugaba, tsakanin malami da almajirai, tsakanin mai mulki da talakawa, al'umma tsakanin juna da juna, tsakanin miji da mata, ka kawo daidaito tsakanin su. To suka ce wannan shine nasiha. Ma'ana ta nawa kenan? Ma'ana ta biyu. Sai ce fa nasihatullahi ta'ala sihhatul i'tiqadi lahu bil wahdaniyya. In an ce kai ma Allah nasiha, ana nufin wato ka ƙudurce ingantattar aƙida ta cewa shi kaɗai ne kaɗaitacce, bai da tarayya da kowa. Warragbatu fi mahabbihi, ka yi kwaɗayin abubuwan da yake so, kai sha'awar su. Wal bu'du min masakhiti, abubuwan da baya so kai nisance su. Wal ikhlasu fi ibadati, ka tsarkake masa bauta. To kai ma Allah nasiha. Wal nasihatu likitabi al imanu bihi. Nasiha ga littafin Allah shine kai imani da littafin alqur'ani, ka yadda da shi. Wal amalu bima fihi, kai aiki da abin da ke cikin sa. Wa tahsinu tilawati, ka kyautata karatunsa. Wa takhashu indahu, in ana karatunsa ka natsu. Wa ta'zimu lahu, ka girmama shi. Wa tafahumuhu, ka nemi fahimtar qur'ani. Wa tafaqquhu fihi, ka gano asiran qur'ani. Wa dhabbu anhu min ta'wil al-ghalina wa tsan al-mulhidina, ka kare alqur'ani in ka ga wasu gulatu masu guluwi suna ƙoƙarin su zurfafa su wuce gona da iri wajen ba da ma'anarsa. Wa tsanil mulhidin, da sukan mulhidai. Wa nasihatu li rasulihi, nasiha ga manzo, at-tasdiqu bi nubuwwati, shine ka gaskata annabtarsa. Wa badlu ta'ati lahu, ka yi masa da'a fi ma amara bihi wa naha, inda ya ce abi ka bi, inda ya ce a bari ka bari, shine nasiha ga manzo. Wa qala Abu Bakr wa muwazaratuhu wa nusratuhu wa himayatuhu hayyan wa mayyitan, ka karfafi manzo, ka taimaki manzo, ka kare manzo da ransa ko bayan mutuwarsa, duk wanda yana cikin soyayyarsa, yana cikin nasiha gare shi. Wa hiya sunnatihi bi talabi, karaya sunnarsa ta hanyar neman ta. In ba a karatu suna sai ta bace ko? Su zo da kuke kuna karatun hadisi yana cikin nasiha ga manzo Allah. Wa dhabbi anha wa nashriha, in kun ga za a taba sunnan nan, ku yi kukan kura ku kare ta, shi ma nasiha ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Takhalluqu bi akhlaqihi alkarimati, halayen manzo da ɗabi'unsa na ƙwarai ku bi su. Wa adabihi jamilati, da dubban sa kyawawa ku yi aiki da su, dole na cikin nasiha ga manzo Allah. Wa qala Abu Ibrahim Ishaq at-Tujibi nasihatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam at-tasdiq bima ja'a bi. Nasihan manzo ita ce ka gaskata abin da ya zo da shi. Wal itisamu bi sunnatihi, kai riko gam da sunnarsa. Wa nashruha, kai ta watsa ta, kai ta karantar da ita ko ka yada ta, don wani ba bai iya karantawa ba amma yana iya yadawa. Malam Habibu ya iya biyu, yana karantawa kuma gashi yana alkudi yana yada ma duniya. Shi kuma ne sai ya zo ya buɗe nasa shafi, sai ya kwafa ya je ya sa, shi ma ya yada. Shi kuma ne ya gani sai ya like, sai mabiyansu su ma su gani su saurara, shi ma ya yada. To yaɗa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana cikin nasiha ga manzo. Wal haddu alaiha, ka kwadaitar da mutane su bi sunna. Duk sanda ka gaza a kaucewa, ka ce ku dawo ga inda sunna take. Wadda'watu ila Allah wa kitabihi wa li rasulihi wa ilaiha wa ila al-amali biha. Kai kira zuwa ga Allah, zuwa ga Qur'ani, zuwa ga manzo, kai kira zuwa ga sunnan manzo da aiki da ita, duk wannan na cikin nasiha ga manzo Allah. Wa qala Abu Bakr al-Ajurri rahimahullah, an-nushu lahu yaqtadi nushayn. Abubakar al-Ajurri mai littafin a shari'a ya ce manzo Allah nasiha da za a masa iri biyu ce, nushan fi hayati wa nushan ba'da mamati. Akwai da aka yi masa sadda yana da rai, akwai sadda aka yi masa sadda baya da rai. Fa fi hayati nusu ashabi lahu bin nasri wal muhamati anhu. Sadda yana da rai, nasihar da asabansa ke masa shine su ɗauki mataki makami su taimake shi, su kare shi.
Wa mu'adati man adahu, duk wanda ya adawa da shi su yi adawa da shi. Wasam'i wa ta'ati law, in ya faɗi su saurara su yi biyayya. Wa badlin nufusi wal amwali dunahu, su kashe kuɗi su ba da rayuka don sa. Kama qala ta'ala rijalun sadaqu, ya kamata ya farka farko ayar ko min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. من المؤمنين رجال, akwai wasu mazaje daga cikin mu'minai. Tafsiri ce min almu'minin, ya gama gari ce rijalu, akwai wasu mazaje. Da haka ba kowane namiji ne namiji ba. Sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata alƙawarin da suka yi ma Allah. Faminhum man qada nahbahu, cikin su akwai wanda ya biya bukatarsa ya mutu. Dama abin da yake so kenan, a kashe shi hanyar Allah. Faminhum man yantazir, cikin su akwai wanda jira yake. Wanda shi zai maka ikhlasin su a zuciyar wanda bai mutu ba ma mutu yake jira a kashe shi saboda Allah. Amma baddalu tabdila, ba su canza ba canza ba. Wa qala ta'ala wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun, suna taimakon Allah da manzo. To kaji masu gaskiya. Haka lokacin da manzo Allah na da rai, to sahabbai taimakon da suka yi mashi shine su kare shi, su taimake shi, su karfafi sunnarsa, su yaɗa ta, su yaƙi da maƙiyansa da sauransu. To mu da mu riske shi ba fa. Wa amma nasihatul muslimina lahu ba'da wafatihi, nasihar da musulmi za su yi manzo Allah bayan cikawarsa, faltizamu at-tawqiri wal ijlali wa shiddatil mahabbati lahu. Bayan manzon Allah ya wuce, to abin da nasiha gare shi shine ka lizinci girmama shi da darajanta shi da tsananin soyayya gare shi. Wal musabaratu ala ta'limi ta'allumi sunnatihi, yin haƙuri da dagewa da ɗaukar wahala wajen koyon sunnarsa kamar da kuke nan. Na sa kun da sun zo daga wurare masu nisa kuma suna da hawa. To wannan yana daga cikin nasiha ga manzo, ka dage cikin wahala sai ka koyi sunnarsa. Wattafaqquhi fi shari'ati, ka tsaya kai ilmi mai zurfi a shari'a manzo. Wa mahabbatu ahli baitihi wa ashabi, ka so iyalan gidansa, matansa da 'ya'yansa, ka so sahabbansa. Wa mujanabatu ma raghiba an sunnati wa harafa anha, ka kauce ma duk wanda baya so sunnan manzo kuma ya kauce mata, ka rabu da shi. Wa bughduhu wa tahziru minhu, ka kyamace shi, ka tsoratar da mutane, ka ce wani kar ku bi shi don maƙiyin sunna ne. Wa shafaqatu ala ummatihi, da tausayin al'ummarsa. Wal bahthu an ta'arrufi akhlaqihi wa siyarihi wa adabi, ka riƙa bincike don gano halayensa da rayuwarsa da ladubbansa. Sabru ala zalika, ta haƙurin wannan biyu na cikin nasiha ga manzo Allah bayan cika su. Kenan sadda manzo Allah na da rai, sahabbai sun taimake shi da bashi kariya da riƙo addinin sa da watsiya tsada shi. Mu kuma yanzu da ba mu ganin sa, za mu ba addinin sa da alƙur'anin sa da sunnar sa kariya, za mu so shi, mu ƙaunace shi, mu kuma watsa sunnar tasa, mu kwaɗaitar da mutane gare ta. Wa amma nusuli a'immatil muslimin, su kuma sauran musulmi mu kenan gama gari ba ya ku bayi, da siyar da za a mana fata'atun fil haqqi, oh a'a, shugabanni anan ba gama gari ba tukuna. Fata'atun fil haqqi, in sun faɗi abin da daidai ka bi su. Wa mu'unatuhum fihi, in sun kawo abin da daidai ka kama musu. Wa amruhum bihi, ka sa su yi. In kana ka zo ka ce ranka daɗe wallahi daidai ne ayi kaza. Wani lokaci in fari ya kai fari, sai wani malami je samu sarkin musulmi, ranka ya kamata ya roƙon ruwa. Wannan nusu ne, nasiha ce. Ko kuma ka je ka samu gwamna, Allah ya taimake ka, kana ƙoƙari ƙwarai da gaske, duk inda kwalta take garin ka gyara ta, masu motoci suna ta godiya, ga haske ya watsu gari, yanzu aka sauro ya ragu, amma Allah ya taimake ka yunwa ta yawa. Wallahi motocin nan 20 da ka yaddo da su an raba abinci, kuma ran kaɗai ka ƙara 50 don kai kana iya heda haka. Kaga da za a samu wani mai iya faɗa ma gwamna haka, nasiha ce. A'a, ni nan karatu ne nake, hira ce nake ne, hira ce nake yi. Wa tazkiruhum iyahu ala ahsani wajhin, Ka tunatar da shugabanni ga abin da a gaskiya ko abin da a daidai, amma sai ce ala ahsani wajhin, ta fuska mai kyau, ma'ana babu cin mutunci, babu cin zarafi, babu izgili. Wannan yana da illa ko bai cika tasiri ba ne. In ka shekara, musamman ƙasa irin Najeriya, in shekara zagin shugaba, wani abin da zai faru. So ba jarunta bace a Najeriya ka zagi shugaba, amma ka ɗan je Misira ka gwada ka gani, ka je Saudiya ka gwada ka gani. Saudiya fa akwai malaman da fa yanzu ba san inda suke ba. Me laihinsu? Sun shiru, ba su yaba ma gwamnati ba, ba inda suka soke ta. Amma ai ya kamata a matsayin irinsu a jena yaban gwamnati, to bai yaba ba. Don haka ba a san inda yake ba yanzu haka, kowa bai san inda yake. Malam, mulki da ɗaya haka yake fa. Na dimokuraɗiyya ɗaya na a haka, shi ko ƴancin yayi yawa, shi yasa ya lalata. Shi yasa da aka ce dimokuraɗiyya ta ba da ƴancin zanga-zanga, muka ce akwai matsala, ta lalata mutane kafin ta ba da ƴancin. Za ka yi aka fito zanga-zanga ba ta lumana za a yi ba, yadda za a yanayin dimokuraɗiyya irin ta Afirka, ga danniya, ga zalunci, mutane cikin wahala, ga jahilci, ga tsananin talauci, sannan ka keta doka ka ce su hito dubun dubata, muka ce ba za a keta ba, zai yi ba. Shi sa ai aka yi ta cewa kar ku yi, kar ku yi, saboda hangen abin da za ta jawo. Kuma wannan hangen shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ce fasbiru. Ai manzo Allah ya faɗa mana duk zaluncin da ake, manzo Allah ya ba mu labarin. Amma me umarni ne bayar? Ce fasbiru. Amma kaga dole suka ce ayin yanzu ina suke? Ai sun lahi, saboda sun fahimci ashe abin nan da ake faɗa mana dai gaskiya ne. To wallahi babu ɗan zanga-zanga kirki da yake yawan gaba. Dama an gaya maka ko ka zo da na kirki, akwai da ba na kirkin. Kuka ce a ba haka ne ba. To abin haushi shine mafi yawan masu zuga fa ba ƙasar nan suke. Allah ba su cikin Najeriya. Wani yana Ingila, wani yana China, wani yana Moscow, wani yana kaza. Na san wani ma mai tsananin zuga, yau goshin magariba na ke gaya min wai ashe ma yana Cairo. Yana ta zuga, shi ya tsara jiha kaza, in an fito ta hanya kaza a toshe kaza, wai ashe yana kwanci Cairo cikin hotel. Haba jama'a, wannan zalunci ne wannan. Ka ingiza mutane ga abin da zai kawo musu matsala. Ai yanzu dai an ci babban nasara don al'ummar talaka Najeriya sun gano 'yancinsu. Shi an nasara? Na ina? Sai mun kawar da zalunci. Ta akwai hanyoyin kawar da zalunci wanda shari'a ce tanadi. Malai ci gaba da bayani yadda ake ma shugaba nasiha, yake wa tanbihum ala ma ghafalu anhu, abinda hankalin su ya dauku daga gare shi to a lurar da su. Wa kutima anhum min umuril muslimi, abinda ka ɓoye musu da lamarin musulmi kai ka je ka faɗa musu. Wato ba ka gane shugabanni suna cikin keji sai kana kusanta su. In ka zo yanzu misali kana so ka yi ma shugaba Tinubu nasiha, Allah ya taimake ka, halin da ƙasar nan take ciki ko abu biyu suka jawo shi. Abu na farko shine wato janye tallafin nan da aka yi ko kuma rage shi. Don hakika ba fa janye shi aka yi duka ba, ragewa ne aka yi, har yanzu akwai tallafin amma ya ragu, don haka mun azabtu. To da za a mai da shi. Na biyu, Allah ya taimake ka, darajar kuɗin nan namu ya kamata farfaɗo. To in ka zo kafin ka fara jawabi, abinda zai fara maka shimfiɗa da shi, ka gani Allah ya taimake ni. Tun da na hau gwamnati kawai sai na cire subsidy. Da yanzu tun wata 3 na farko asirin mu ya tono, don ko albashi ba mu iya yi. Amma yanzu da muka cire subsidy, kaga mun ba gwamnoni kuɗi kaza, mun yi kaza, ga haitan ma yanzu dam na wuri kaza, hanya ta wuri, kaga duk ya sare maka goyi duk abin da suka faɗa mai. Saboda shi ba cikin al'umma yake ba, wahalhalun da ake sha shi bai san da su, bai jin su yadda kake jin su. To shi yasa duk wanda ka iya isa ga shugaba, to wajibin sa ne ya faɗa masa gaskiya. Amma kuma ba ce an kai duk ka je ka faɗa masa to ka zo ka yi ɓaɓatu ka hamin bari ka ta faɗa ma duniya kana takama kana kuri da wannan. Akwai abin da dole ne a faɗi, amma ba kowane lokaci ne ba, kuma kowace magana take faɗuwa. Da yake gali kaga yanzu misali haɗuwar malamai da shugaban ƙasa da'iman close ne, ba yan jarida aka su ɗauki hotunan farko sai su fita. To daga nan sai su riƙa hasashe, su sharɓo magana, su yi mata abin da bokaye kai, su ƙara mata 99 sai su watsa. Wallahi haka suke yi. Duk wanda ya fito zai faɗi kawai kanun labarai ne saboda su ka faɗuwa. Amma details yadda aka yi da sa'in da aka yi da ja'in da aka yi da sauri da zafi da sauransu, Ba za ka zo ka duk sai ka zube shi gaban, babu ma buƙata haka nan tsakani da Allah. Amma akwai waɗanda daman sun ɗauka kansu sai sun zubar da ƙimar malamai don suna ganin me sun shiga gabansu. Mu ya kamata mu jagoranci da mu ne masana, amma malaman nan duk sun zo sun shiga gaban kuwa. To saboda haka sai su yi ta ƙoƙarin sai an zubar da kima su. Duk da aka rasa malamai ga jagoranci, tafiya lalacewa za ta yi, don suke riƙe da fitilar annabta. Mutum yana so ko baya so. Kuma shi yasa zaka ga Allah ya ma malamai tanadin da kowa bai da shi. Yanzu da a ce shugaban ƙasa duk sati zai yi jawabi, don Allah mutum nawa zai saurari shi a rediyo? Tsakaninku da Allah. To a faɗa mana satin da ba a zuwa a zauna gaban mu mai huɗu ba. Kuma Allah ya tsara za a ba mu attention ɗin da babu shugaban ƙasar da aka bashi. Tsakaninka da Allah, in Tinubu zai hijabi sai kai alwala. To ni in na hawa minbari fa, ba ka zuwa sai kai alwala, ka fuskanci alƙibla, kai zama na natsuwa, babu taɓa waya, babu hira da na kusa, babu amsa text, babu tashi kai wani abu ka dawo, in dai ba ciki ya lalace gurɓace ba, ko shi kai gaggawa kar ta kubce ma don kar ka rasa lada. Kai tsit ina faɗi baka ci akala. Ashe Allah ya mana wannan tanadin don me? Don martabar da yake so ya ba wannan aikin na malamai, saboda su karɓi jagoranci. Ka duk da an gaje mu ce kusa da kayan ce kakka taɓa shi, ka ƙyale shi, kakka ce mai bari. In wani ya yi tsuwa ko na abu, kar ka ce masa ƙala, saboda son ka natsu. Duk duniya akwai taron da haka. To Ubangiji da ya mana wannan tanadi ya san abin da yake son mu yi, shi yasa mu ma yake wajibi mu mutunta waɗannan mimbarai ɗin, wakiltar manzo Allah ne. Ka kawo kai kuma ka buge da son zuciya da bayyana ra'ayinka da siyasarka ko ɗaukaka kanka. Da yawa akwai masu ɗaukaka kansu ta hanyar kushe ma wasu. Don me wane je kaza? Don me wane ya samu matsayi iri kaza? Ne ya kamata ya same shi? Don sai zo ta kushewa don me? Don a ce ai shi an na Allah. Malamai kun ba mu kunya. Malami fa ke faɗin haka don wai ya ce na Allah sun ƙare shi an na Allah. To shi sa ga komai ikhlasi shi a gaba. Malai ci gaba da bayanin yadda ake yi ma shugabanni nasiha. Yace wa tarkul khuruj alaihim, da barin fito na fito da su. Ba fito na fito da shugaba. Wannan suna ta ba shine zanga-zanga ba, shine me? Akwai abin da ke gaba da zanga-zanga. Da ka wuce protest ya zama sai ya zama me? Riot. A ba ta'addanci ba dai, akwai kalmar da ta yi daidai da shi. Ta waye to, ta waye. Shugaba ka ce wallahi sai mun cire shi. A musulunci babu wannan. Haƙuri ake da shi saboda ba a cire shi sai an zubar da jini. Ita ko shari'a ba ta son zubar da jini. Wani ce ai da ba ana nana ta zubar da jinin, ai ba da hannunka ba ciki. Ko da hannunka? Yanzu abin da ake a dazuzzuka da kan manyan tituna, Allah na kama mu da laifin shi. To amma in mu muka jawo fa, to kaga mu doka tana aiki kan mu, ko da ta kasa aiki kan waɗancan don ta'addanci su, amma Allah na da yadda zai kama su. To shine wa tarkul khuruj alaihim, da barin fito na fito da su, wa tadribin nasi, da rashin wato ingiza musu mutane. Abinda tadribun nasi abinda ke nufi a nan, ka sa mutane su kyamaci shugaba. Wa ifsadi qulubihim alaihim, da ɓata zukatan mutane akan su. Kullum kai ta kawo aibban shugaba don a ƙi shi. Son shugaba na cikin abin da ke kawo zaman lafiya da ni'imar rayuwa. Khairu a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Mafi alherin shugabannin ku suna kuna son su suna son wannan ni'ima ce babba. To in kai ta sa sai dai an kyamaci shugaba, sai an karya doka, sai an gwadi mulki bai da ƙarfi bai da iko. Yanzu ji yaron da ya tarbi motar sojoji, wai an ba shi gwarzon shekara, har da ba shi kyautar kuɗi. Kenan ana so gobe wani baya zo ya tarbi motar sojoji ko? To in wannan ya tarba ya sha, wani ya tarba kila har bai shi za a yi. To kai da ka bajintar da wannan, kai fa ka halaka wancan. Yanzu daidai ne mu koya ba 'ya'yanmu cewa su tarbi sojoji masu makami? In ba in shi ba ka jin duniya mai hankalin da zai haka, ko su hankalin ne ya bai su ba. Gaskiyar magana. Sannan kaga an zo an kakkara an ba mace microphone. Shugaba Tinubu, Allah ya san muna gare ka, Allah ya ɗebe ma kaza, Allah ya yi ma kaza, Allah ya yi ma kaza. Duk wannan ya sa wa karantarwar musulunci. Da ca ta Allah muna roƙon ka shirya mu da shugaba Tinubu, Allah ka tausasa zuciyar shugaba Tinubu gare mu, Allah ka karkato da shi ga al'amarin mu, Allah ka jaye shi daga duk abin da zai cutar mu, Allah ka bashi iko. Akwai mai ganin laifinta? To amma tsinuwa da ɗiba albarka har da taɓa uwaye, wannan duk ba tarbiyyar musulunci ba ce, tarbiyyar musulunci ba ce. Wa nusu li'ammatil muslimin, ita ko ne kaji yadda karatu ke zuwa kamar an tsara shi. Littafi na yau darasi na 40 muke, amma gashi yana magana daidai da abin da muke cikin lokaci. Wani yanzu ya aka yanke wannan karatu aka so ne ce ga Malam Basir yana magana kan mai littafin ne kawo ba ni ne. Kamar watan ga an ka wallafa shi. Kuma hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fassara ce kawai ake. Wa nusul amatil muslimin, abin da ake nufi da nasiha ga gama garin musulmi, irshaduhum ila masalihihim, kullum ka aza su ga abin da alheri gare su. Duk da hanya wani ya tambaye ka in baka sani ba kakka batar da shi, kakka riƙa kwatance yan Sudan. Dan Sudan abin koya ne ka tambaye shi wuri ya ce bai sani ba. Doka da ka tambaye shi ce ruhina tawali ba dan lufa yamin. Ita tafiya nan sai ka kai can nesa, to za ka wata hanya dama sai ya halaka ka. Ya gaba da kai. Kuma can ma in ka tambaye wani gaba zai ƙara ƙara ko ya dawo da kai nan baya. To kullum ka lura da mutane ga abin da shi alheri gare su. Wa ma'unatuhum fi amri dinihim wa dunyahum, ka taimake su ga al'amarin addinin su da al'amarin duniyar su, bil qawli wal fi'li, ta hanyar magana da ta hanyar aiki. Wa tanbihu ghafilihim, wanda ya rafkana cikin su kai mai wa'azi. Wa tafsiru jahilihim, wanda bai sani ba ka gwada mai. Wa rifdu muhtajihim, wanda amma bukatun su ka jawo shi ka kyautata mai ka bashi. Wa satru auratihim, wanda yayi abu na aibi ka ɓoye ma mutane kakka bari su gani. Wa daf'ul madarri anhum, ka tunkuɗe musu cuta. Wa jalbil manafi ilaihim, duk abin da amfani ƙoƙari ka jawo musu shi in kana tare da su. To wannan shine mai nasiha ga gama garin musulmi. Jama'a mu auna kanu mu gani. An-nasihatu lillahi, alhamdulillah, duk Ahlus sunna yana ganin dai nasiha ga Allah babu laifi, bai zuwa wurin boka, bai dogara ga wani ba Allah ba, ko ba haka ba? To an-nasihatu likitabihi, ya muke da Qur'ani ta fuskar karatu, ta fuskar tafsiri, ta fuskar aiki da karatu. Wali rasulihi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya muke nasiha gare shi? Muna ɗaukar sunnarsa da kyau, muna girmama ta, muna darajanta ta, muna watsa ta, muna kankamewa gare ta, muna taimakonta, muna kariyarta. Sannan shugabannin musulmi ya kake jin su, musamman in baka zaɓe shi ba? In ka san su daga cikin babban matsalar da aka samu, duk waɗanda ba su zaɓi APC ba yanzu sun dawo Muslim Muslim take suke zagi. Kuma ni na ganin wannan wauta ce jama'a. Inda ka ce Tinubu, mai sunan shi? Tinubu Shatima. To ai ba da shi aka yi kamfe ba. Eh, da aka yi kamfe ana so a jawo hankali ne cewa ga 'yan uwanka an kyautata musu zato musulmi ko? Amma yanzu da ba su yi daidai ba, Kashim Shettima ne da Bola Tinubu. Ba musulunci ba ne. Abin da aka zaton musu na alheri in ba a gan shi ba, to sai a zare musulunci a kiɗi, ko ba haka ba? Kamar yadda Alhassan waƙin manzo Alhassan, Hassan ibn Thabit yake cewa uhjuhum wa ruhul qudus ma'ak. Tawakkai musu zambo, ka zage su da waƙa yadda suke zagi na, Jibrilu zai taimake ka, waƙa ka za ta yi daidai. Sai wanzu Allah ce to amma kuma ya za ka yi ka zage su, gani ga asalin mu guda, tun da za a zage mutum sai an taɓo asalinsa. Sai ce na rantse da wanda ran naki ga hannunsa, zan cire ka daga cikin su yadda ake cire gashi daga cikin gari. In ka cire gashi daga cikin gari, kana ganin kowan gari zaka sai ce wallahi kai kan dan gidan kware kake, amma yalo bai halin ruwa ba. Kaga ya tsarkake gidan amma ya fidda kai cikin hikima sai ya musu. To ai kamata mu tsantsane musulunci kan mu zaki, ko ba ka ba? Don ko gobe mun bar mu kan mu safa ta an kawo wani dan uwanmu mu ɗauki dan uwanmu ne. To dan uwanmu ne za mu kyautata masa to ya zama daidai. Duk banda wannan fa jama'a, ku fasan da wata hakika guda. Shugabancin nan fa matsala gare. Wannan kujerar da ka gane ta, ta shugaban kasa, ta gwamna, ta mataimaki, wallahi matsala gare ta.
Kai ɗin nan duk babatunka ana kai ka ce wallahi mu za ka yi, sai ka ga abin da yake ƙarfinka. So mu yi ta kyautata zato, mu yi ta addu'a, mu yi ta fata alheri. To ka ji abin da 'yan boko aƙida ba su mu faɗi, ko ba haka ba? Eh, ai an saye su miliyan 10. To ni yanzu in miliyan 10 sha ai yanzu na isa rabe ta ko ya kamata in dakata sai an koma aiko wata. In dai miliyan 16 ta, to ni ina jin ba ta yi min kwana 16. Bakar agaji tana yi, ba ta yi min su. Allah kai muna mafaka. Muna da sauran lokaci mu shiga sabon fasali. To kai ka saba nuna min lokaci daɗin daɗi karatu ya ma ni ban lura ba. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya amintar da mu, Allah ya kare ƙasar mu daga fitincinu. Wallahi muna fuskantar abubuwa da yawa. Ga ƙiya ta cikin gida wadda da gangan muka haddasa ta da kanmu, ga ƙiya ta waje wadda ake ta rurawa. Mai ta roƙon Allah ya kare mana ƙasa, ya amintar da mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.